شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Asabar. Yau muna 10 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1444, wanda kuma yake daidai da 1 ga watan 4 miladiya ta 2023. A wani majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da muna nan cikin tafsirin Suratul Hajj, inda muke tafsirin aya ta 40. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله، ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا، ولينصرن الله من ينصره، إن الله لقوي عزيز.
الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله. Waɗanda aka fitar da su daga gidaddajinsu ba tare da wani haƙƙi ba, sai dan kawai sun ce Ubangijinmu shine Allah. Walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'd, ba dan kariyar Allah ga mutane ta hanyar wasu mutane ba, lahuddimas sawami'u, da an rurrushe wuraren bauta na Nasara, wa biya'un da coci-coci, wa salawatun da wuraren bauta na Yahudu, wa masajidu da masallatai na musulmi, yuzkaru fi hasmullahi kafira, waɗanda ake ambatar sunan Allah da yawa a cikinsu. Wala yansuranna Allahu man yansuruh, kuma lalle tabbas Allah zai taimaki wanda ya taimake shi. Inna Allaha laqawiyyun aziz, lalle Allah mai ƙarfi ne kuma mabuwayi. Muna cikin tafsirin wannan aya da Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana cewa ba dan ya shar'anta wa al'ummomin da suka gabata da kuma wannan al'umma ta musulmi su tashi su kare kansu daga hare-haren abokan gaba ba da cutar wasu, to da ɓarnar da za ta auku a bayan ƙasa ba kaɗan ba ce. Waɗanda suke faɗa da addinin Allah, musamman ma mushrikai da ba su yarda da wani addini baya ga addinin shirka ba, to da sun rushe dukkan wasu wurare da ake bautar Allah a ciki. Da ba za su bar wani guri da ake bautar Allah a bayan ƙasa ba, sai sun ga sun rushe shi, sai sun daidaita shi da ƙasa. Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana cewa ya shar'anta wannan ba wai ga wannan al'umma kaɗai ba, hatta ga al'ummun da suka gabata. Ubangiji subhanahu wata'ala ya shar'anta musu wato su tashi su kare kansu, musamman ma daga cikin Banu Isra'il, lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta wa Annabi Musa alaihi salam shi da mutanensa Banu Isra'il cewa su tashi su yaƙi abokan gabarsu domin su ba wa kansu zaman lafiya. Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda yake cikin Suratul Baqara, kissar Talut da Jalut, inda Allah yake cewa fahazamuhum bi iznillah wa qatala Dawud Jalut wa ataahu Allahu al-mulka wal hikmata wa 'allamahu mimma yasha Ce walaula daf'u Allahi an-nasa ba'dahum bi ba'd la fasadatil ard walakin Allah dhu fadlin 'ala al-'alamin. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce fa hazamuhum bi idhnillah, sai mutanen Taluta suka karya mutanen Jaluta da rundunarsa da izinin Allah. Allah ya ba su nasara, suka yi rinjaye a kansu, suka fatattake su. Wa qatala Dawudu Jalut, Dawud alaihi salam ya kashe Jaluta, shine babban komandar wannan yaƙin. Allah ce wa atahu Allahu al-hikmata wa atahu Allahu mulka wal hikma. Allah ya bashi mulki, ya bashi hikima. Wa 'allamahu mimma yasha, ya kuma sanar da shi daga abin da ya ga dama. Sai kuma Allah ya ce walaula daf'u Allahi an-nasa ba'dahum bi ba'd la fasadatil ard. Ba dan kariyar Allah da yake wa mutane ta hanyar wasu ba, to da ƙasa ta lalace. To haka Ubangiji subhanahu wata'ala sunnarsa ta gabata, ya shar'anta ma wasu cewa suna iya tashi su ba da kariya. Wannan kariyar da za su bayar ita ce za ta sa sauran mutane su zauna lafiya. Amma ba don haka ba, to da barna ce za ta yi yawa a bayan ƙasa. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya samar da kariya ga mutane ta hanyar wasu. Allah subhanahu wata'ala ya ce lahuddimat sawami'u wa bi'un wa salawatun wa masajidu yuzkaru fiha ismullahi kathira. Da an rushe waɗannan wuraren ibada waɗanda ake ambatar sunan Allah da yawa a cikinsu. Amma dai wannan yana komawa zuwa ga masallaci ko masallatai da aka faɗa, wanda su ne a jerin gwanan wuraren ibada da aka ambata a cikin wannan ayar. Masallatai su ne na ƙarshe a ambato, ya zanto fiha wannan zamirin yana komawa zuwa ga su masallatai, wanda a nan ne ake sallah, ana ake karanta alƙur'ani, ana ake tasbihi, ana ake tahmidi da tahlili da takbiri, ana ake itikafi, ana ake karanta littattafan ilimi, wanda duk wanda yana daga cikin zikirin Allah. A masallatayya ne ake yi, kuma zikirin Allah da ibada mai yawa. Ka dubi masallatan da suke bayan ƙasa, suke a faɗin duniya, wanda duniya ɗin nan tana da mabambanta lokuta. Lokacin da wasu za su rana za ta faɗa inda suke, kuma lokacin wasu suka tashi daga bacci. Wani lokacin kuma da wasu suke azahar, lokacin wasu suke la'asar, lokacin wasu suke magariba, lokacin wasu suke isha'i. Saboda haka ba za ka taɓa samun wani lokaci da babu masallata a wani guri suna bautar Allah a cikin masallatai ba. Saboda haka a kowane lokaci cikin bautawa Allah ake da ambatansa a cikin masallatai. Idan ku kuna ganin yanzu kun rufe masallatai kun tafi kun kwanta, to lokacin ne kuma wasu suka tashi suka shiga masallatai za su yi sallar asuba. Kuna ganin kun gama azahar za ku tafi sai la'asar, to lokacin kuma wasu za su fara la'asar. Saboda haka a kowane lokaci cikin ambatan Allah yake. Aka shigo masallaci, lokacin da kake raka'a ta biyu, lokacin wani zai fara ma. Lokacin da kake ta ƙarshe, lokacin wani shi kuma yake ta biyu ko ta uku. Saboda haka cikin ambatan Allah ake a kowane lokaci. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce ana ambatan Allah da yawa a cikin su, saboda babu wani lokaci, babu wani wuri, babu wani zamani da zai wafinta daga ambatan Allah subhanahu wataala. Bugu da ƙari ga alharamaini wanda suke Makka da Madina, haramin Makka da haramin Madina, wanda kowane lokaci cikin bautar Allah ake. Musamman in ka duba a haramin Makka, kowane lokaci ba dare ba rana cikin ɗawafi ake, cikin nafilfilu ake, da karatun Qur'ani da ambatan Allah. Saboda haka kaga ambatan Allah ne mai yawa a cikinta. Saboda haka Ubangiji ya ce yuzkaru fi hasmullahi kathira, ana ambatan Allah da yawa a cikinsa. To wannan shine abin da aka shar'anta a yi a cikin masallatai. Abin da aka shar'anta a cikin masallatai shine ambatan Allah. Yana daga cikin ambatan Allah karatuttukan ilimi. Karatuttukan ilimi da za a haɗu a yi, da za a karanta abin da Allah subhanahu wataala ya aiko annabinsa da shi, Alƙur'ani ko a hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam ko bayanan ilimi. Wanda duka yana daga cikin abin da aka shar'anta a yi su a masallatai. Shine Allah ya ce fi buyutin adhina Allah an turfa wa yuzkara fiha ismuhu Yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah wa iqamis salati wa ita'iz zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi al qulub wal absar. Ubangiji subhanahu wataala ya ce a cikin wasu gidaje, wasu ɗakuna, su ne masallatai, wanda aka yi umarni, Allah ya yi izini cewa a ɗaukaka al'amar, a ɗaukaka sha'aninsu, a ɗaukaka sha'aninsu ta hanyar tsaftace su, ta hanyar sa musu turare, ta hanyar kula da su. Ana ambatan Allah a cikinsu. Fi buyutin azina Allahu an turfa wa yuzkara fiha ismuhu, a cikinsu ake ambatan Allah, shi su ne masallatai. A cikinsu ake tasbihi, wasu mazaje waɗanda la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah, kasuwanci da ainihin saye da sayarwa baya shagaltar da su daga ambatan Allah. Ko me suke yi, idan aka ce an kira sallah za su tafi sallah. Ko me suke yi za su bari, aiki suke yi, ciniki suke yi, me suke yi, za su bari su tafi masallaci domin su ga sun sauke faralin da yake kansu. La tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah, ba sa wannan baya shagaltar da su daga ambatan Allah subhanahu wata'ala. To wannan ɗaya daga cikin tafsirin da malamai suka yi ma wannan gaba ta cewa yuzkaru fiha ana nufin masallatai. Wasu daga cikin malamai kuma suka ce ana nufin duka waɗannan wuraren ibada da aka ambata a cikin wannan aya. A cikin wannan aya, kamar yadda kuka gani, an ambaci wuraren bauta na Nasara wanda suke keɓancewa su kaɗai a daji su yi bautar Allah a ciki, su ne sawami da biya, wanda muka ce jam'u bi'a, jiya na ce bai'a, bi'a ne da fi kasril ba, jam'u bi'a shine bi'a jam'insa, wato wurare, wato coci-coci da ake ginawa domin ambatan Allah, da kuma ainihin a salawat, wuraren bautar Yahudawa, sannan da wuraren bautar musulmi su ne masallatai. Wasu malamai suka ce wannan fi haɗin da aka ambata yana komawa ne zuwa ga duka waɗannan wuraren bauta. Daga cikin malaman da suka tafi akan wannan fahimta akwai Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di, akwai ainihin Muhammad al-Tahir ibn Ashur, da kuma wannan shine ainihin abin da wasu daga cikin magabata kamar Ad-Dhahhak ibn Muzahim daga cikin tabi'ai, cikin fassarar da suka yi wa wannan gaba kenan, cewa a nan ana nufin duka wuraren bautar, duka wuraren bautar, domin idan aka koma ga asali, ga tushe, ai wuraren bauta ne da annabawa suka shar'anta wa al'umma su bauta wa Allah a cikinsu. Bautar da suke yi bauta ce da annabawa suka zo da ita, ko dai Annabi Musa alaihi salam ko Annabi Isa alaihi salam. Saboda haka asali abin da aka ambata, ake ambata a ciki shine ambatan Allah shi kadai. Wannan daga baya ne abubuwa suka gurɓace, ya zanto ana ambatan wasu ba Allah ba, ko ana shirka da Allah, ana kiran wani, ana haɗa shi da Allah a cikin waɗannan wurare. Amma da asali ba wanda ake kira a cikinsu sai Allah, ba wanda ake bauta a cikinsu sai Allah. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ba mu kissar a Nana Maryam da mahaifiyarta lokacin da ta yi wa Allah subhanahu wataala alwashi cewa idan ta haifi ɗa, in ta haifi ɗa za ta zanto ta sanya shi mai hidima ga ɗakin Allah, mai hidima daga ɗakin Allah. Walamma wada'athu qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa adh-dhakaru kal untha wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. المحراب shine wurin da take zama tana bautar Allah a ciki. A wannan lokacin babu abin da ake yi a cikinsa sai ambatan Allah shi kadai. Duk lokacin da Zakariya ya shiga wajen ta tana bauta, sai ya samu kayan abinci kala-kala, kayan marmari iri-iri a gabanta. Qala anna laki hadha? Qalat huwa min indillah inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. To kaga wanda yana nuna maka cewa waɗannan wurare da Allah ya ambata a nan, a da can ba a ambatan wasu ba Allah a cikinsu ba. Daga baya ne abubuwa suka lalace, aka gurɓata addinan annabawan Allah, aka gurɓata addinin Annabi Musa alaihi salam, aka gurɓata addinin Annabi Isa alaihi salam. Ya zamanto an mayar da guraren ibadar Sun zama wajen wasanni da sharholiya da wargi da kaɗe-kaɗe da raye-raye da kiran wani ba Allah ba, da cewa Allah yana da ɗa ko Allah uku ne ko Allah ɗayan uku ne, wanda wannan ba shi ne abin da Annabi Isa alaihi salam ya koyar da su ba. Abin da ya koyar da su shine su bauta wa Allah shi kadai, ibudullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta wa Allah shine ubangiji na kuma shine ubangijinku. Wannan shine abin da Annabi Isa alaihi salam ya koya musu, kuma shine abin da almajiransa da suka rayu da shi suka tafi akai kafin a samu waɗanda za su suka zo suka gurɓata addinin daga baya. Don haka idan Ubangiji subhanahu wataala yana ba da labarin abin da ake ambato na sunan Allah a cikin wuraren bautar, to ba za a yi mamaki ba, saboda wannan shine asali. Don haka wasu daga cikin malamai suka ce anan ana nufin jami'il ma'abid, ana nufin dukkanin wuraren bauta. Wasu daga cikin magabata kamar Ad-Dahhak ibn Muzahim yake cewa ko da kuwa ma sun hada da shirka din, to ana ambatan Allah din dai a gurin. Ko da kuwa za su hada da shirka a wajen, maimakon su ambaci sunan wani gunki, Lata ko Uzza ko Manata Thalitha, suna kiran Allah a wurin, duk da cewa suna haɗa kiransa da sunan wani kuma, ko suna danganta masa ɗa. Shine Ibn Abi Hatim ya rawaito a cikin tafsirinsa daga shi Ad-Dahhak yana cewa ya'ani fi kulli mimma dhukira min as-sawami'i was-salawati wal-masajid, yaqulu fi kulli hadha yuzkar ismu Allah wa lam yakhuss al-masajid. Yace anan ana nufin dukkan waɗannan wurare na bauta da Allah ya ambata. Ya ambaci wuraren bauta na Nasara da coci-coci da kuma wuraren bautar Yahudawa, yace bai keɓance masallaci kaɗai ba. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah a cikin littafinsa Al-Jawab as-Sahih liman baddala din al-Masih, a ciki ya kawo maganar Ad-Dahhak da wani lafazin cewa Ad-Dahhak yana cewa inna Allah yuhibbu an yuzkara ismuhu wa in kana yushraka bih, wa in kana yushraku bih.
Amin.
Allah yana son a ambaci sunansa koda kuwa za a haɗa sunansa da wani. Su ambatan sunansa ɗin wani abin soyuwa ne ga Allah. Shi da sai Ibn Taymiyyah yake cewa ya'ani abinda Dhahhak yake nufi anna al-mushrika bihi khairun min al-mu'attil al-jahidi alladhi la yadhkuru isma Allah bihal. Wanda ya yarda akwai Allah amma yake hada Allah da wani, ya yarda akwai Allah kuma shine mahaliccin sammai da ƙasa, kuma shine wanda yake aiko da annabawa, ya yarda akwai shi, yake ambatansa ko da kuwa zai haɗa wani da shi, to yafi wanda zai ce gaba ɗaya babu Allah. Gara shi da wanda zai ce ba Allah. Wanda zai ce ba Allah kaga gaba ɗaya ya kore samuwar Ubangiji ne gaba ɗaya. To shine abinda Ibn Taymiyyah yake cewa Dhahhak yana nufi kenan. Yake cewa annal mushrika bihi khairun min al mu'attil, mai hada Allah da wani ya fi dama dama akan wanda yake rushe samuwar Allah, aljahidi yake jayayya akan akwai Allah, alladhi la yadhkuru isma Allah bihal, wanda kwata kwata ma baya ambata sunan Allah. Haka nan Ibn Ashur rahimahullahu ta'ala yake cewa yuzkaru fiha ismullahi kathira, yake cewa abinda fa'idar amfanin wannan, wato faɗar wannan gabar na cewa ana ambatan Allah da yawa a cikin waɗannan wurare, dan a nuna maka dalilin da yasa waɗancan mushrikai suke rushe su. Suna rushe su ne saboda kawai ana ambatan sunan Allah, ba a ambatar sunan gumakansu, ba a ambatar sunan gumakansu. Wannan shi yasa za su rushe su. Kaga wuraren da Yahudu suke bautar su ba sa ambatar sunan gumakansu, haka nan wuraren da Nasara suke bautar su ba sa ambata sunan gumakansu. To a dalilin haka ne suke rushe su. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce wala yansuranna Allahu man yansuruh, lalle Allah zai taimaki wanda zai taimake shi, wato wanda duk zai yi fafutuka, zai yi fama, zai yi jihadi wajen ɗaukaka kalmar Allah, litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, dan ya zanto kalmar Allah ita ce a sama. To babu shakka wanda duk zai yi wannan, To shi ma Allah subhanahu wataala zai taimake shi cikin rayuwarsa, zai taimake shi ya kare masa darajarsa, ya kare masa mutuncinsa, ya kare masa rayuwarsa, ya kare masa dukkan wani abin da yake da kima da daraja a wajensa. Allah zai masa sakamako irin aikin da ya yi, wato aljaza'u min jinsil amal, gwargwadon irin aikin ka gwargwadon irin sakamakon da zaka samu. Yayin da ka taimaka wa addinin Allah, to sakamakon zai zamanto taimakon Allah ne subhanahu wata'ala gare ka. Wannan alkawari ne Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗaukar wa kansa, kuma ya yi rantsuwa akan wannan alkawarin, duk da ba a bin Ubangiji subhanahu wata'ala ba shi rantsuwa, baya buƙatar sai ya rantse sannan mu yadda. Amma duk da haka, dan ka ƙara jin maganar da girma a zuciyarka, Ubangiji ya yi rantsuwa ce wala yansuranna Allah, ya kawo lamul qasami, sannan kuma ya kawo nunu taukid, aka ƙarfafa zancen, lalle wallahi tabbas Ubangiji zai taimaki wanda ya taimake shi. Saboda haka duk wani wanda ya taimaki addinin Allah, ya taimaki masoya Allah da kyakkyawar niyya, da kyakkyawar zuciya, da ikhlasi, to alkawarin Allah gare shi ba zai saba ba, sai ya ga taimakon Allah a cikin rayuwarsa ta inda baya zato. In ka ga bai samu wannan taimako ba, to babu shakka akwai wani abu da aka samu na tangarɗa cikin niyyarsa. Yayi abin ko ba da kyakkyawan niyya ba, ko yayi abin saboda a zuga shi, ko saboda ana zuga shi, ko saboda ya samu wani yabo na musamman, ko saboda a nuna shi a ce yana yi. Wato dai akwai wani abu da ya gurɓata mishi abin da yake yi na taimakon addinin Allah, na yada addinin Allah, na bawa addinin Allah kariya. Ba yana yi ba ne da zuciya ɗaya tsakaninsa da Allah, yana yi ne da wani abu. To wannan idan bai ga taimakon Allah a rayuwarsa ba, kai yayi mamaki, saboda an samu wata tangarɗa a cikin niyyarsa. Amma in dai niyyarsa ta zanto mai tsarki ce, kyakkyawa ce, to babu shakka matuƙar yana cikin biyar Allah da taimakawa addinin Allah, to shi ma kuma zai ga taimako ta inda baya zato, domin Allah baya saba alkawarinsa. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Ya ku wanda suka yi imani, in dai kuka taimaki Allah, to Allah zai taimake ku kuma ya tabbatar da digadiganku. Kai da kaji an ce taimakon Allah, ka san ba wani abu zaka taya Allah yi ba, ba wani abu ne zaka yi wa Allah da zai kasa ba. Ana nufin ka taimaki addininsa, ana nufin ka yada addininsa, ana nufin ka bawa addininsa kariya, ana nufin ka yi fushi saboda addinin Allah, ana nufin ka ba da dukiyarka in kana da ita saboda ka ga ci gaban addinin musulunci, ana nufin in ƙarfi gare ka ka yi amfani da ƙarfinka inda ya kamata wajen ka bawa addinin musulunci kariya. Idan ilimi gare ka, kowane irin ilimi ne da Allah ya baka, zanto ka sarrafa wannan ilimin inda za ka samarwa da addinin Allah ci gaba. To wannan shine taimakon da Allah subhanahu wataala ya kira shi taimakonsa. Kuma wannan ba ƙaramar wato karramawa ce da girmamawa Ubangiji yayi wa abin da kake yi ba, ya kirawo shi taimakon Allah. Ba a ma ambaci addinin ba, sai aka ce taimakon Allah, dan a nuna maka darajar abin da kake yi da tsadar abin da kake yi da kimarsa. Aka kira abin taimakon Allah. To aka ce Allah mai kowa mai komai, wanda lahu mulku samawati wal ard, duk abin da yake sama da ƙasa nashi ne, amma yake cewa idan ka taimaki addininsa ka taimaka masa. Babu shakka wannan abu ne da zai sa maka alfahari a zuciyarka, zai sa maka jin daɗi da nutsuwa a cikin zuciyarka, har ma kai ne Ubangiji subhanahu wataala zai kirawo ka taimake shi, duk da cewa babu abin da ya gagare shi. Shi yasa a gaba Ubangiji subhanahu wataala ya rufe ayar da cewa inna Allaha laqawiyyun aziz, lalle Allah ƙarfa ne kuma ba gagara ba ɗau. Ba wai rauni ne yasa ya ce ka taimake shi ya taimake ka ba, a'a gata ne yayi maka kai dan ka samu taimakon sa a sanda kake neman taimakon sa. Ihfazillaha yahfazka, ihfazillaha tajidhu tujahaka. Ka kiyaye Allah sai Allah ya kiyaye ka, ka kiyaye Allah sai ka same shi a gabanka sanda kake neman taimakon sa. Ubangiji yayi wa kansa wannan alkawari, wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Allah ce haƙƙi ne da muka ɗora wa kanmu na mu taimaka wa mu'minai.
Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. Allah ce lalle mu za mu taimaka wa manzanninmu da waɗanda suka yi imani, za mu taimake su a wannan rayuwa ta duniya da ranar da shaidu za su tsaya, ita ce ranar gobe alkiyama. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarce mu da cewa mu tsaya mu bi addininsa. Shi yasa al'allamatu Shinqiti alaihi rahmatullah yake cewa a wannan aya Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana cewa kuma ya yi rantsuwa cewa zai taimaki wanda ya taimake shi. Ya ce wa ma'lumun anna nasrallahi innama huwa bittiba'i ma shara'ahu. Yace abu ne sananne, taimakon Allah shine ka bi abin da ya shar'anta, shine ka bi abin da ya shar'anta, bimtithali awamirihi, ta hanyar ka yi aiki da umarninsa, wajtinabi nawahihi, ka nisanci abubuwan da ya hana, wa nusratu rusulihi wa atba'ihim, ka taimakawa manzanninsa, ka taimakawa mabiya manzanninsa, wa nusratu dinihi wa jihadi a'da'ihi, ainihin ka taimaki addininsa ka kuma ruƙuma da waɗanda suke maƙiyansa, wa qarihim, ka wato ka karya su, ka kai su ƙasa, hatta takuna kalimatuhu jalla wa ala hiya al-ulya wa kalimatu a'da'ihi hiya as-sufla, har ya zanto kalmar Allah ita ce a ƙoli, ita ce a sama, kalmar maƙiyansa kuma ita ce a ƙasa. Wannan shine taimakon Allah. Abinda muke buƙata shine mu kyautata niyyarmu, mu kyautata zuciyarmu, mu yi dan Allah. Kada mu bari shaiɗan yana shiga cikin ayyukanmu yana ɓata mana aiki da gangan. Mu bari shaiɗan yana ɓata mana aiki muna ji muna gani. Daga mutane, mutum yana kyakkyawan aiki, aiki ne duk inda ya kai da kyau ya kai da kyau, amma kuma ba kyakkyawan nufi a cikin zuciyarsa. Ko shaiɗan ya shigo ya yi masa wasa da hankali, ya sa shi ya riƙa yin wasu abubuwa yana tsammanin abu ne ƙanƙani, amma babba ne a gurin Allah. Wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allah azim. Mutane na tsammanin abu ne ƙarami, alhalin ya zanto babba ne a gurin Allah, yana da mummunan tasiri akan kyawawan ayyukansu. Yanzu ka duba a Ramadan ɗin nan da mutane suka koma ga Allah da bautar Allah ta hanyar azumi, ta hanyar ƙiyamun laili, ta hanyar sadaka, sada zumunci, karatun Alƙur'ani, zikiri, sauraron wa'azi, duka waɗannan kyawawan ayyuka ne masu kyau matuƙa da gaske da Allah yake buƙatar mumini da shi. Amma ka shi wasu shaiɗan baya barin su, shaiɗan baya barin su su yi abin lami lafiya su gama lafiya, ya zanto ya shiga cikin taskar su ta kyawawan ayyuka lafiya lau, sai ya san yadda zai yi ya ga ya lalata musu aiki. Kuma wani lokaci sai ka ga al'amarin ba wai daga ma waɗanda suke gama gari ko wanda ba su san wani abu ilimi ba, har da ma waɗanda suke masu ilimi, har da makaranta wanda sun yi karatu, amma sai ka ga wani abin da ake yi bai dace ba. Yanzu ka ga ana sallar tarawihi, ana sallar tarawihi, sallah ta qiyamul laili ko sallar tahajjudi, mutum ya an ɗauke shi a kyamara, gashi alimami ne a cikin mihrabi yana karatu, wanda a lokacin Ubangiji kawai ya nufa, amma da an ba shi kilif ɗin sai ya ɗora a shafinsa, ya nuna wa duniya, gani jiya ina jin sallah a masallaci kaza, ku saurari ƙira'ata, ku ji yadda nake karatu. Ya su kwana a cikin Suratul Baqara. Menene amfanin wannan? Idan wanda yake ami gama garin mutum wanda bai da karatu sosai, bai san madakhilu shaitan ba, bai san mashigan shaitan da yake shigowa ba, bai san wannan ba, idan yayi irin wannan zaka yi masa uzuri. Amma ni a ɗauke ni, na ji ba ni na ɗauka da kaina ba, ɗauka ta aka yi, tunda wanda yake sallah ya ɗaukansa, duk da cewa yana iya dasa kyamarar ma ya ɗaukansa. To kaddara ɗaukarsa aka yi, to an ɗauke ka, menene dalilin da zai sa ka sa a shafinka? Shafinka mai ɗauke da sunanka, kai shafinka, kai ka ɗaura akan shafinka. Menene amfanin wannan? Ka bari can wasu su saka, yadda ake nuna mana limaman haramaini suna tarawihi, su Huzaifi da Sudaisi da sauransu. Amma kai ka ɗauka kana sawa a shafinka, ko ka ga mutum ya buɗe Alƙur'ani ya dasa kyamara a gabansa yana karatu, kuma ya zo ya sa a shafinsa ana masa like. To ladanka kenan like ɗin da aka yi maka. Ka samu like, in an yi liking da yawa ka samu lada da yawa, in an yi kaɗan.
Iya yawan viewers ɗinka, iya yawan ladanka kenan, sannan kuma iya yawan alhakinka. Ya kamata mutane a riƙa tunani, bayan Allah suna ƙoƙarin su ɓoye bautarsu, suna ƙoƙarin su ɓoye bautarsu, ba sa son a gane cewa suna yin wani aiki na bautar Allah. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqat yaminuhu. Sadaka ya bayar, saboda tsananin ɓoyewa kada a gani ma, ce kamar hannunsa na hagu ma bai san abin da hannunsa na dama ya bayar ba. Ya kamata mutane su riƙa ƙoƙari su toshe madakhilu shaitan, a toshe hanyoyin da shaitan za su shigo wa mutum su cuce shi. Ban ƙi ba, wani lokaci za a iya ɗaukan ka a sa ka ta yaɗa ka, wannan ba ka da hannu a ciki. Kamar ka zo kana karatu ne, wani ya ji daɗi ya yaba, wannan babu komai dan wani ya ji daɗin karatunka ya yaba maka. Amma ka zo ka yi karatun dan kawai a yaba ɗin, wannan shine matsala. Ka zo ka yi dan ka ɗauka ka saka a shafinka, kana jiran mutane su yi comment, kuma kana son positive comment, ba ka son wani ya ce, "Kai, ka ji ma karatun nashi, ni na ɗauka ma iya karatu, ashe ka ji ma da yake gaggatsa Alƙur'ani." Yanzu da ranka zai ɓaci. Kana so a ce, "Eh, lalle wannan karatu yayi." To ya kamata mu yi ƙoƙari ayyukan da muke yi na biyar Allah subhanahu wataala mu tsantsanta su, yi su dan Allah subhanahu wataala. Wannan shi zai sa mu ma mu samu taimako daga Ubangiji. Wala yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Lalle Allah laqawiyyun, tabbas mai ƙarfi ne, kamilul quwwati, mai cikakken ƙarfi ne, dhul quwwatil matin, yadda wato mai ƙarfa ne na gaske, babu wani abin da yake gagararsa. Saboda kada ka ji an ce ka taimaki Allah, ka zaci cewa akwai wata buƙata ta Ubangiji da yake da ita wajenka. Ka ɗauka addininsa ba zai ci gaba ba sai da taimakonka. In ka hana taimakon addinin Musulunci zai tsaya ko kaɗan? Kada ka kawo wannan, kai yake so ya taimakawa, shi yasa ya buɗe maka ƙofar da za ka bi ka samu taimakonsa. Ce to ka taimakawa addini na sai in taimaka maka. Taimakon da zai maka wato taimako ne wanda duk a bisa kiyasin abubuwan da za ka yi don ka taimaki addinin Allah, taimakon da zai maka yafi wannan. Taimakon da zai maka yafi wannan. Saboda kai ya taimakawa, amma shi ba mai buƙata ba ne zuwa gare mu. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah, wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ku mutane ku ne kuke da talauci, kuke da buƙata a wurin Allah, amma Allah mai cikakkiyar wadata ne kuma shayabo. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ƙarfa ne, inna Allaha qawiyyun shadidul iqab, mai ƙarfi ne, mai tsananin uquba ne, yana yin abin da yake yi ba tare da rauni ba. Sannan azizun, mabuwayi ne, yana da buwaya cikakkiya, ba wanda yake iyawa da shi. Wallahu ghalibun ala amrihi. Da al'amarin Allah, Allah mai rinjaye ne akan al'amarinsa. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, shine mai wato rinjaye akan bayansa, babu wanda zai iya karawa da Ubangiji kuma ya kai labari. Allah subhanahu wata'ala da wannan ƙarfin nasa yake ƙarfafar bayansa yayin da suka zanto tare da shi cikin taimakon addinin Allah. Da wannan ƙarfin nasa, da wannan izzar tasa yake ƙarfafar bayinsa, yake kuma bawa bayinsa buwaya, yake ba su izza. Saboda me? Saboda sun tsaya ga taimakon addinin Allah. Walaqad sabaqat kalimatuna li'ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Allah ce haƙiƙa kalmar mu, zancen mu na ainihin ƙarfafa da goyon baya ya riga ya gabata ga bayin mu manzanni. Allah ce innahum lahumul mansurun, lalle lalle su su ne ababan taimako. Wa inna jundana lahumul ghalibun, kuma lalle rundunar mu ita ce take nasara, ita ce take galaba. Kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Allah ya riga ya rubuta wannan, wani abu ne wanda yake rubutacce. Ubangiji subhanahu wataala ya riga ya rubuta shi tun fil azal cewa waɗanda suke tare da Allah su za su yi rinjaye, su za su yi nasara, su ne a sama.
Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Kada ku yi rauni, kada kuma ku yi baƙin ciki, ku ne a sama, amma da sharaɗin in kun kasance mu'minai. Sannan Allah ce allazina
الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور.
To Allah subhanahu wata'ala a can baya ya gaya mana waɗanda aka ba su izini su tashi su kare kansu, wa zilal ladzina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Sannan Allah ya sifanta su alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. To waɗannan da Allah subhanahu wata'ala ya ba su damar su tashi su kare kansu, waɗanda ake ganin su raunana, wanda rauninsu ya sa har aka hana su sakat, aka hana su walwala a ƙasarsu, ba ma a ƙyale su su rayu a ƙasar, aka ma kore su, aka raba su da ƙasar, suna ji suna gani. To Ubangiji subhanahu wata'ala yake ishara da cewa waɗannan Ubangiji subhanahu wata'ala zai ba su tamkini nan gaba a bayan ƙasa. Ubangiji zai ba su cikakken iko, zai ba su cikakken iko da ikon faɗa a ji. Wannan shi ne tamkini, shi ne as-sultanu tam. Allah ya ba su cikakken iko kuma ya ba su faɗa a ji a bayan ƙasa. Ba yanzu ana ganin su da rauni ba har ana korar su daga gidajensu, to Allah subhanahu wataala zai tsaya tare da su, zai taimaka musu matuƙar sun ci gaba da riƙe addinin Allah da taimakon addinin Allah. Wala yansuranna Allahu man yansuru, Allah zai taimaka musu. To shine a nan wannan ayar sai ta zo don ta nuna mana cewa ba da jimawa ba wannan tamkinin zai samu. Idan kuma ya samu, Ubangiji subhanahu wataala yana nuna musu abin da za su yi wannan cikakken ikon da kafuwar da suka samu ta ci gaba da ɗorewa. Za ta ci gaba da ɗorewa ne amma idan sun riƙe waɗannan sharuɗan da ya ambata musu. Ya ce, allazina in makkannahum fil ardi, su ne waɗanda idan muka kafa su a bayan ƙasa, muka ba su cikakken iko, aqamus salata, za su tsaye da sallah, wa atau zakata, za su ba da zakka, wa amaru bil ma'rufi, za su yi umarni da kyakkyawan abu, wa nahaw anil munkari, za su hana mummunan abu. Walillahi aqibatul umur, kuma ƙarshen al'amura gaba ɗaya zuwa ga Allah yake. Allah subhanahu wata'ala ya sifanta su da cewa allazina in makkannahum fil ard, wato waɗannan waɗanda za mu taimaka musu idan muka ba su kafuwa a bayan ƙasa, suka samu cikakken iko, suka murƙushe waɗancan abokan gaba nasu mushrikai waɗanda suke bin su da izgili, suke bin su da ainihin gallazawa, in suka samu galaba a kansu, ya zan suke da cikakken iko da faɗa a ji, aqamus salata. To dan lokacin da suka samu wannan, to za su riƙe addinin Allah gangam, ba za su yi sakaci ba, ba za su saki addinin Allah ba, domin sun san wannan addinin da suka riƙe shi ya kai su ga samun wannan nasara. Za su tsayar da sallah, salloli na farilla, za su kiyaye hukunce-hukuncenta, za su kiyaye farillanta da wajibanta, za su kiyaye rukunanta da sunnoninta. Wanda sallah ita ce rukuni na biyu a cikin addinin musulunci, ita ce amudul islam, ita ce ginshiƙin musulunci. Wanda ya tsayar da ita ya tsayar da musulunci, wanda ya tozarta ta to babu shakka sauran ayyukansa ma zai tozarta su. Ita ce mafi girman ibada da ake yi da gangar jiki, ita ce mafi mahimmancin ibada, ita ce rukuni na biyu bayan kalmar shahada. To idan har suka samu tamkini, to za su tsaye da sallah, ba za su yi wasa da sallah ba, za su yi sallah, za su yi umarni da a yi sallah, za su umarni ‘ya'yansu da iyalansu da tsayar da sallah, za su taimaka, za su kula da guraren sallah ɗin, za su kula da masallatai wajen inganta su da ainihin tsaftace su da taimakawa da duk abin da ake buƙata. Wa atu zakata, za kuma su ba da zakka, za su ba da zakka ta farilla ga waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ce a ba su, waɗanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayanin su a cikin suratul Tauba.
Innama sadaqatu lil fuqara, har zuwa ƙarshen ayar. Za su ba da ita ga waɗannan. Zakka ita ce rukuni na uku a cikin rukunan addinin musulunci, bayan kalmar shahada, bayan sallah, sai kuma ita. Kuma a cikin dukkan wata ibada da ake yi da dukiya, zakka ita ce mafi girma, ita ce mafi girman ibada da ake yi da dukiya. A ƙarƙashin wa'atuz zakata da Allah ya faɗa a nan, duka wata ciyarwa ta wajibi da take kan mutum ta shiga ƙarƙashin wannan. Ba wai ana nufin kawai zakka ba, duk wata ciyarwa da take wajibi akan mutum yayi ta shiga ƙarƙashin wa'atuz zakata. Saboda haka zai ciyar da iyalansa, zai ciyar da matarsa, zai ciyar da 'ya'yansa ƙanana waɗanda suke buƙatar taimakonsa. Idan iyayensa ba su da abin da za su ciyar da su, zai ciyar da iyayensa. Duka wani wanda haƙƙin ciyarwa da ciyarwarsa ya rataye a wuyansa, to zai sauke wannan nauyi ya ciyar da su. Wannan duk yana ƙarƙashin ciyarwa. Wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar. Sannan suka yi umarni da kyakkyawan abu, suka hana mummuna. Wato ba wai a karan kansu kaɗai suka taƙaita gyaran ba, su yi sallah, su yi zakka, su yi sadaka, su kyautata wa junansu, ba iya nan ba, a'a, suna ƙoƙarin su ga sun gyara duka mahallin da suke rayuwa a cikinsa, sun gyara mutanen da suke kewaye da su. Ba wai su su gyaru shikenan kuma ba ruwansu ba, wanda ya ga dama ya gyaru, wanda ya ga ma ya gyaruwa, a'a, suna ta ƙoƙarin su ga cewa duk wani wanda yake tare da su sun yi masa umarni da kyakkyawan abu, sun hana shi mummuna. Wannan shine al'amr bil ma'ruf. Al ma'ruf shine dukkan wani abin da ta'arafa alaihi al muslimuna, ta'arafa al muslimuna ala husnihi, duk wani abu da musulmi suka yarda cewa abu ne mai kyau, duk wani abu da musulunci ya yarda abu ne mai kyau, shine al ma'ruf. Saboda haka kalmar al ma'ruf kalma ce mai faɗin gaske. Dukkan wani abu da yake da kyau a musulunci sunan shi al-ma'ruf. Kaga daga ƙololuwa tauhidi, kadaita Allah subhanahu wata'ala, daga ƙololuwa imani da Allah subhanahu wata'ala, da rukunan imani duka sun shiga cikin al-ma'ruf. Daga ƙololuwa imani da manzo sallallahu alaihi wa sallama, da imani da abin da ya zo da shi, da riko da addininsa, da bautawa Allah kamar yadda ya zo da bauta, da gujewa ƙirƙirar wani abu da ba Allah subhanahu wata'ala da ya umarni da shi ba, tsayawa akan hanyar Allah wato totar a miƙe. Wannan duk yana cikin ma'ruf. Hakanan dukkan wasu ayyuka na farilla da dukkan wasu ayyuka na mustahabbi wanda ba na farilla ba, abubuwan da shari'a take so bawa yayi, na filfilu, sadaka, dukkan wani abin da ake buƙatarsa, da dukkan wata halayya mai kyau, gaskiya, riƙon amana, cika alkawari, tausayi, girmama na gaba, duk wannan yana daga cikin al-ma'ruf. Saboda kalmar al-ma'ruf wa amaru bil ma'ruf ta ƙunshi dukkan wani abu mai kyau. Saboda haka suna yin umarni da duk wani abu mai kyau. Wa nahaw 'anil munkari, suna hana duk wani abin ki, wani abu mummuna. Al-munkar shine ba ankarahu shar'u, abin da shari'a bata yadda da shi ba, abin da shari'a bata san shi ba, abin da urful muslimina, a al'ada ta musulmi ba a san shi ba, a san su da shi ba. Duk wani abin da ya saba wa abin da musulunci ya zo da shi, ko a'a wani abu da musulmi ba urfin su ba ne, ba halayyar su bace, ba ɗabi'ar su bace, ba al'adar su bace, to yana cikin munkar. Akwai wasu abubuwa da za su iya shigowa musulmi baki, wanda ɗabi'a ce ta wasu can da suke riƙe da wani addini ba musulunci ba, ko suke bin wata hanya ba mai kyau ba. To duk abin da suke yi idan ya shigo cikin musulmi to munkar ne, ba a barinsa. A ce al'aslu fil ashiya al'ibaha, a ce ai komai ka gani halal ne, saboda haka a bar yaro ya riƙa yin wata shiga, ko ya riƙa yin wani aski, ko ya riƙa yin wata tafiya ta wasu can fajirai, to wannan munkar ne. Saboda ya shiga ƙarƙashin munkar. Munkar ba an karahu shar wa an karahu urful musulmi, da abin da ba ɗabi'a ce ta musulmi ba, ko wata shiga ce, ko wata al'ada ce, ko wasu bukukuwa ne, ko wasu bukukuwa da zaka samu asalin su koma can ga wasu wanda suke karkatattun, wato akan wata karkatacciyar hanya suka taso aka fito da shi.
To saboda abin da yake na ɗabi'ar ɗan adam, in ka kalli wani wanda kake ganin ya fi ƙarfinka, sai ka yi ta ƙoƙarin kwaikwayonsa ba gaira ba dalili. In ya canza ka canza, in ya dawo ka dawo. Ya saki wando yana jan ƙasa, ka saki. Ya ɗage wando zuwa gwiwa, kai ma ka ɗage. Ya yi matsatsin kaya, ka yi matsatsin kaya kai ma. Ya yi kaya burma-burma yana a cikin ma ka yi irinsu. Yana tattafiya a babbokare, kai ma kana tafiya a babbokare. Yana tafiya yana wani tsalle-tsalle haka kamar cilo kowa, kai ma kana wannan tsallen. To saboda me? Saboda me? Yanzu ka duba musulunci da yake ta kwadaitarwa akan, annabi yake ta kwadaitarwa akan a rage gashin baki, a abin nan, a bar gemu. Sai zama da in aka ga matashi ya bar gemu, sai a dinga kallon shi ana masa dariya, ana masa izgili. Amma da wasu mawaƙa jima-jima a can ƙasar Amerika da ƙasashen Turai suka riƙa barin kasumba, shi gida kuma sai matasa sai a bar kasumba. To da za su aske sai su aske, za su bar gashin baki sai su bar gashin baki. La tattabi'unna sanana man kana qablakum shibran bi shibrin wa zira'an bi zira'in hatta walau dakhalu juhra dabbin la dakhaltumuh. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari a lokacin ba a zaton haka za ta zo, wannan lokacin zai zo. Sahabbai ba za su tsammanin wannan lokacin zai zo ba. Za ku bi hanyar waɗanda suka gabace ku, shibran bi shibrin, ɗani da ɗani, zira'i da zira'i. Nabi ce ko za su shiga ramin damo, sai kuma kun shiga wannan ramin. Duk kunci kuwa, ka duba ka ga wani kaya da wani zai sa gaba ɗaya sun matse shi, sun matse shi, amma saboda kawai wancan ya sa, to shi ma sai ya sa. Ya sa kaya a yayyage, a dagargaje, shi ma ya dagargaza nashi. Aka ma daina wato barin ma mutum ya wahala, sai a sayar masa shi a yayyage, sai ya sa shi a yayyage, ya saka wani kaya duk sun koɗe. Wai haka wani mawaƙi yake shigarsa. Nabi ce hatta walau dakhalu juhra dabbin la dakhaltum. Ko za su shiga na ramin damo, za shiga ramin damo cikin sauƙi. Wato duk wahalar abu, duk rashin daɗinsa, duk rashin kyansa. Afa man zuyyina lahu su'u amali fara'ahu hasana. Mummunan aiki amma ka riƙa ganin shi mai kyau. Wa yuqda 'ala al-mar'i fi ayyami mihnatihi hatta yara hasanan ma laysa bil hasan. Idan Allah ya jarraba mutum yana cikin jarraba, sai ya riƙa ganin abin da ba mai kyau ma sai ya riƙa ganin shi mai kyau. Wannan jarraba ce, musiba ce. To duk wannan yana daga cikin almunkar. In aka ce almunkar, ana nufin dukkan wani abin da shari'a bata san shi ba, haka nan al'ada ta musulmi bata san shi ba. Wannan duk yana cikin munkar. Saboda haka daga cikin mafi ƙololuwan munkar shine kafirci, shine shirka da Allah subhanahu wata'ala, sannan saban Allah da zunubai, da kuma aikata bid'o'i da miyagun halayya da aikata abubuwan da Allah ya haramta. Duka waɗannan suna shiga ƙarƙashin munkar. Shi yasa al'alamatu Sa'di yake cewa wa hadha yashmalu kulla ma'rufin hasanahu, kullu ma'rufin husnuhu shar'an wa aqlan min huquqillah. Wannan ya ƙunshi dukkan wani abu, wato al-ma'ruf ya ƙunshi dukkan wani abu wanda shari'a, wato wanda aka san shi kyakkyawa ne a shar'ance ko aka san shi kyakkyawa ne a hankalce, abin da ya danganci haƙƙin Allah wa huququl adamiyyin da haƙƙin 'yan adam. Sannan wani hau anil munkari, ya ce kullu munkarin shar'an wa aqlan ma'rufun qubhuhu. Dukkan wani abu wanda shari'a bata san shi ba, wanda yake mummuna a shari'a, yake mummuna a hankali, wanda kowa ya gan shi ya ga wani mummunan abu. Yace wal amru bi shay'i wan nahyu anhu yadkhulu fihi ma la yatimmu illa bihi. Anan umarni da abu ko hani da abu ya ƙunshi abin da abin nan ba zai samu ba sai ta hanyar sa. Duk abin da ake buƙata dan a yada kyawawan ayyuka, a yada kyawawan halaye, da duk abin da ake buƙata Na a yaƙi miyagun ayyuka da miyagun halaye, to ya shiga cikin al-ma'ruf, ya shiga cikin annahyi anil munkar. Saboda haka yake cewa fa idza kana al-ma'ruf wal munkar yatawaqqafu ala ta'allum wa ta'lim, ajbaru an-nas ala at-ta'lim, ala at-ta'allum wa at-ta'lim. Idan ya zanto ba za a iya sanin kyakkyawan abu ba dan a aikata shi, ba za a iya sanin mummuna don a nisance shi ba, har sai an samu wato koyan ilimi da koyar da shi, to sai a tilasta wa mutane su tashi su yi karatu, a tilasta musu su sa 'ya'yansu makaranta, tilasta musu su samar da guraren karatu, saboda ba zai yiwu ba a iya gane kyakkyawan abu don a aikata shi ko a gane mummuna sai ta hanyar ilimi, sai ta hanyar karatu. Wa idza kana yatawaqqafu ala ta'dibin muqaddarin shar'an aw ghayr muqaddarin, idan kuma wannan hani ga mummunan abu ba zai yiwu ba sai an samu wata ladabtarwa, ko dai ladabtarwar da shari'a ta zo da ita ta faɗi gwargwadon irin yadda za a yi ta, ko kuma ladabtarwar da shari'a ba ta yi maganar ga yadda za a yi ta ba, aka bar wa mutum, aka bar wa alkali ko shugaba ya ga wani irin horo ya kamata ya yi mai wannan mai laifi. Akwai laifuffukan da shari'a ta faɗi me za a yi idan aka kama mai yin sa, wanda ya yi kisa na ganganci hukuncinsa kisa, in kuma har an yafe masa ya biya diya, ko kuma wanda aka samu ya yi zina idan baya da aure a yi masa bulala 100, a je a tsare shi ko a kore shi daga inda yake, a je a tsare shi tsawon shekara, ko mai aure ne ko ya taɓa aure ko ta taɓa aure a jefe su, ko wanda ya sata ya saci abin da ya kai rubu'u dinar, kuma daga hirzin inda aka yi ajiya da ake aje abu irin wannan, amma ya je sace, to shi ba a yanke masa hannu. Da ire-iren waɗannan dokoki waɗanda aka faɗi irin hukumar da za a yi wa mutum idan mutum ya wani ƙazafi ya jefe shi da zina, to shi ma a yi masa bulala 80, da ire-iren waɗannan, ko kuma abin da ba a faɗi wani gwargwadon horo da za a yi masa ba, amma an bar wa alƙali shi ya duba ya ga me ya kamata ya yi wa mutum mai irin wannan laifin. To duka waɗannan abubuwa sun zama suma cikin al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Dole ne a yi umarni da su, dole ne a ga an tsaya an tsayar da su. Idan ana buƙatar sai an samar da wasu mutane waɗanda aikin su kenan su kula da doka, su kula da masu laifi, su hana laifi, su kama masu laifi, su tsoratar da masu laifi, to dole su ma a samar da su. Wanda wannan shine yasa ake samar da jami'an tsaro a ko'ina, samar da 'yan sanda, samar da sojoji, a samar da duka wasu masu ɗamara waɗanda aikinsu shine su sa ido su ga cewa sun hana masu laifi yin laifi, ko kuma masu laifi waɗanda ba za su ji tsoron Allah ba su ji tsoron waɗannan su fasa yin laifi. To duk samar da irin wannan yana daga cikin al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. To dukkan wani abin da la yatimmu al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar illa bihi fa huwa dakhilun fi hadhihi al-aya. Duk wani abin da ba zai yi a samu umarni da kyakkyawan abu ba ko a samu hani daga mummuna sai an samar da shi, to ya shiga cikin wannan aya. Saboda haka idan ka duba za ka ga cewa wannan ayar da Ubangiji subhanahu wata'ala yake magana akan waɗanda Allah ya ba su kafuwa a bayan ƙasa, ya ba su cikakken iko da faɗa a ji, ya ce aqamus salata wa atawuz zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar, za mu ga gaba ɗaya ta ƙunshi abin da ya shafi rayuwar mutane ta addinin su tsakaninsu da ubangijinsu, ta shafi kuma rayuwar mutane tsakaninsu da junansu. Kusan wannan shine abin da ake buƙatar kowace ƙasa, kowace daula, kowane mulki, kowace gwamnati daga cewa ta samar yayin da suka samu kafuwa, daga cewa ta sa mutane ta ɗora su akan turba daidai, suna bautar Allah shi kaɗai, suna fitar da haƙoƙin da Allah subhanahu wata'ala ya sanya a cikin dukiyoyinsu, suna kuma ƙoƙari su ga sun yi umarni da abu mai kyau, su ga sun hana abu mara kyau. Tafsirin wannan gaba bai kammalu ba, lokaci yayi, insha Allah gobe za mu ci gaba. Abinda muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.